الشيطان الرجيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، أن musulmi bayan Allah, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Litinin a wannan majalisi mai albarka, Majalisar Tauhid wal Aqida. Yau rana ne da muka saba yin karatu a wannan littafi mai taken Khalqu Af'alil Ibad war Radd alal Jahmiyyah wa Ashabi Ta'til, wanda wannan shine darasi na nawa? Na dozin ko na 12. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. A satin da ya gabata ina ga mun tsaya ne a shafi na 132 ko? Za mu tashi awwalan ne nafiyus sifat. Malam bayan ya ɗauko bayani akan yana daga cikin abubuwan da ake zargin jahamawa da shi da masu aƙida irin nasu, daga cikin abubuwan da suka korewa Allah Maɗaukakin sarki suka jefu a cikin fitina, akwai, malam ya ce awwalan na farko akwai nafiyus sifati wal qawli bi khalqil qur'an, kore siffofi wa Allah wanda ya ɗaukaka da shi, ya tsarkaka kuma da su, wal qawli bi khalqil qur'an, da kuma yin magana akan mene? Akan Qur'ani halitta ne. Wannan kuma sun samu matsala ne ta fuskan batu da za mu zo mu yi bayani akan sa, akan almajaz wal haqiqa. Anan suka samu matsala. Allah ya kyauta. Malam ya ce qala al-Ash'ari, Imam Hassan al-Ash'ari yana fada, yana cewa fi dhikri mu'taqadi Jahmin bin Safwan, lokacin da ya zo yana ambatan aqidan Jahm bin Safwan, ya ce wa yuhka anhu, an hikaito daga gare shi, shi Jahm bin Safwan, annahu kana yaqulu, ya kasance yana cewa la aqulu inna Allah subhanahu shay. An wayi gari Jahm bin Safwan yana cewa shi ba zai ce wa Allah maɗaukaki wani abu ba ne, li'anna dhalika tashbihun lahu bil ashiya, saboda yana ganin wai hakan ma idan ya ce wai yana kamanta Allah da wasu abubuwa ne. To wannan shine barnan da yan dariƙa suka shiga ciki. Kana jin wani zindikin yan dariƙa shekaru 3 baya da yake cewa ba zai ce ma wani malami al'alimu ba. Me dalili? Saboda Allah ya siffanta kansa da al'alim. Kaga tsagwaron jahilci ne wannan. Ka cewa akwai wani siffa da Allah madaukakin sarki ya siffanta kansa da shi, wai saboda dan adam yana tarayya akan wannan irin wannan siffan, wai ka ba za ka faɗe shi ba. Kaga jahilci ne wannan. Sai dan adam yana da iko, Allah kuma na da iko. To kaga shi ma bai kamata ka ce Allah na da iko ba kenan, ba jahilci ba. To irin wayannan abubuwan suka dinga kamanta abubuwa da Allah madaukakin sarki yake sinfatuwa da shi da kwakwalansu, suka wayi gari cikin fitina. To shi yasa har a yanzu kuma ake fama da irin wannan. Duk mutumin da ya wayi gari falsafa ta saka shi a gaba, ba tsagwaran wato ainihin madaran karatun aqida daga mamba'i da taskan salaf ba, to sai ka same shi kafansa na rawa. Ba za ka taɓa samunsa da gangariyar mene aƙida tattancacciya ba, sai ka same shi wato ainihin yana ɗeban tarkace yana zubawa a komar sunna. Kamar yadda aka samu ulama'u maula, ulama'u bara, suka shigo da maula da bara cikin mene, cikin tsarin sunna. Saboda duk wanda ake maganan nan a kansu, idan ka koma baya kaɗan za ka samu kowanne a cikinsu babu wanda bai yi Iya yunwa ba ta da hankali, ba wanda bai yi ba cikinsu. Yawa, ba wanda bai riƙe kwano a ƙofar gidan mutane na iya yunwa ba ta da hankali, iya yunwa ta ci mutum tara. Dukkaninsu, duk wanda ake rigiman nan da su, I am telling you, ina gaya maka wallahi, seriously, ba maganar wasa ba. To wannan barnan da yake tattare da su, aka wayi gari mabarata ne. Ɗaya daga cikin malaman sunna a ƙasan nan, Allah ya taimaka ya musu gata, ya kwashe su daga bara da suka fito, kuma ƙauyawa ne. Da suka shigo gari suka ɗan fahimci gari, ka san ba ƙauye in ya gane gari sai a hankali, ba kowane ba ƙauye ba ne yake gane gari a zauna lafiya da shi. To ga bara ga ƙauyanci, sai aka wayi gari suka je suka yi karatu suka dawo. Da suka yi karatu suka dawo, sai suka zata har a yanzu ma sun gama digiri suna aiki. To duk abin da ya je ya dawo, sai su dinga tunani akan cewa kai, anya wannan baran ba za su koma cikin ta ba kuwa a jibi? Ka san shi mabaraci, ai ka tambayi kolo mana ka ji, ai ko farkawa yayi ya ji ba abinci sai gabansa ya faɗi, saboda abin da na daɗin nan da ya tuna. To shine sai suka zo a sunna. Mu abin da muka sani, tafiyan sunna ba maula, ba bara, ba kwaram. Wayannan yanci da addinin ulama'u bara, ulama'u roƙo, ulama'u kwaram, su suka zo suka shigo da bara cikin sunna. Wallahi bara ba tafiyan sunna ba ne. Yawa, sunna tafiyar izza ce. Ina faɗan wannan magana mutane suna ganin kaman wasa ne. Wallahi ba maganan wasa ba ne, seriously nake gaya muku. Dukkaninsu ƙolaye ne, dukkaninsu mabarata ne. To mutum ko miliyan 500 ya mallaka, ko jarinsa ta kai miliyan 800, har ajibi wannan baran na nan, yana ganin wannan kuɗin zai iya karewa ne, ya koma mene, ya ɗauki kwanansa ya koma iya yunwa ba ta da hankali. To da haka suka shigo suka bata cikin sunna mala. Amma mu tafiyar sunna, wallahi tafiyar sunna bata san bara ba, tafiyar sunna bata san abin da ake kira da suna roƙo ba. A tafiyar sunna ba kwaram, a tafiyar sunna babu maganan bara a ciki. To amma sun wayi gari saboda mabarata ne, ƙauyawa ne, su ne muke fama da su a jihar Bauchi. Wannan baran yana nan yana bin su. Yawa, wasu sun mallaki gidaje da motoci, amma har yanzu dattin baran nan, duk lokacin da ya tuna da yake kolo ne, almajiri ne, ya tuno da ɗan kwanonsa, to duk yawan jarinsa, duk yawan jarin da yake da ita, sai yayi tunanin fa zai iya koma gidan jiya. Jibi hala ba mamaki ka gan shi da ɗan kwanonsa yana iya yunwa. To wannan abin da ya saka duk shinkafan gidansa bai isansa, sai ya hada da na gidan gwamnati. Duk noman da yayi bai isansa, sai ya ebi na gwamnati, sai ya ebi, sai ya kwashi na wani mai kuɗi tukunna. Duk zakkan da duk dukiyan da Allah ya tara masa bai ishe shi ba, sai ya jira zakkan wani. Ƙolo kenan, ƙolo mabaraci, ulama ubara, ulama ubara shine. To wannan shine matsalar. Daga cikin su akwai waɗanda sukan zamo mabaratan ne, amma idan Allah ya sa suka je jami'atul islamiyya aka wanke wannan dattin, suka ci kajin Saudiya suka dawo, to sukan zo su mene, su ajiye baran a gefe. Amma wayannan su har yau ba su ajiye ba, har yau tsoron talauci suke yi. Har jibi suna tsoron talauci, yana ganin idan yau abin hannunsa ya kare, to za a gan shi da mene, da dan kwanansa ko dan kanzo. Ulama ubara, Allah ya shirye ku. Yawa, Allah ya shirye ku, Allah ya ba mu wadatan zuci. Wallahi sai ka samu mutumin da yake da jari ta sama da miliyan 500 a cikin su, amma har yanzu bai barbara ba, har yanzu bai barbara ba. Yawa, kana iya samun wanda zai iya noma abin da zai ciyar da Bauchi Local Government mahala, amma kuma baran yana nan a jikinsa har jibi. Wannan dattin almajirancin da ya ɗauko ta daga ƙauye ya shigo gari, har jibi tana nan tana bin sa. Ya zo, sun zo sun bata mana tafiyar sunna, sun shigar da bara da ci da addini da kaskanci, yana ne yana bin malaman Ahlus sunna, wallahi tallahi. Yawa, shi yasa wannan matsalar da kake kallon ta ba karamar matsala bace. Shi yasa wallahi sai mun ga bayan ta. Kowane malami sai ya nemi sana'a in Allah ya da. In ba sana'a kuma, to ka je ka, yawa, yunwa ya mene, ya halaka ka a cikin gidanka. Ka je ka nemi sana'an yi. Manzon Allah ma yana cikin abubuwan da aka ga masa, mali hazar rasul ya akulu ta'ama wa yamshi. Manzon Allah yana shiga kasuwa, kai kana zaune kana ci da bara. Kolo, tsohon almajiri, gaddi, gaddi, kai gaddi, ka nemi sana'a.
Kai gaddi, kai gaddi, ka nemi sana'an yi. Yawa, amma ci da addini, insha Allah sai tashan ci da addini ya kare in dai muna raye. Kowane malami sai ya nemi sana'an yi. Yawa, da ikon Allah wanda kuke zalunta sai sun daina baku kuɗin su. Kowa ya tashi ya nemi abin yi. Yawa, kowa ya tashi ya nemi abin yi. Abdurrahman bin Auf ya shigo Makka, ya shigo Madina lokacin da ya hijira daga Makka. Ba abin da ba wafara masa ba. Me ya ce? Yace damƙi abinka, gwada mun hanyar kasuwa. Da dako ya tara jarinsa, amma sai da ya zama multibillionaire. Yawa, sai da aka wayi gari ana irga masu kuɗi a cikin gari Madina na cikin su. Ruwan acid na mene? Na dukiya a ƙasa. Da shi da Usman bin Affan da Abubakar radiyallahu anhuma, dukkan radiyallahu anhum, dukkaninsu kowa na da ƙarfin jari da tattalin arziki. Amma yau kolaye sun zo sun bata mana tafiyar sunna. Tafiyar sunna tana tafiya cikin izza. Malaman da ba ruwansu da roƙo, malaman sunnan da ba sa roƙo. Yawa, suna da sana'ansu, za su je su yi noma su ci da gidansu, abin da ya rage a cire wani kaso a dinga cefanen gida, su dinga karantar da mutane. Yawa, sai dai su taimake ka. Amma wayannan kolayen ƙauyawa gaddawa sun zo suna so su bata mana sunna. Yawa, kuma ku ce kana gaya muku, ai ƙarya kuke yi. Wallahi sai mun bantsale ku, kowa sai ya gan ku tsirara. In da ka nemi abin yi ma ka nema, abin da ka samu ka je ka nemi wani abu, ka je ka kafa da shi, ka fara sana'a tun da wuri. Yawa, ka fara sana'an yi. Amma insha Allah ci da addini sai ya kare a garin nan, in Allah ya yarda. Yawa, ka ji kenan. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce wa yuhka, an hikaito, yaqulu, yana cewa la aqulu inna Allah subhanahu shay, wai shi ba zai iya ce Allah wani abu ba ne, li'anna dhalika tashbihun lahu bil ashiya, domin wai hakan kamanta Allah ne da wani abu. Wa hadha alladhi dhakarahu fi sigati at-tamrid, wannan shine maganan da ya faɗe shi da siga irin na cuta, ta hanyar da in aka gaya maka kai kanka yake ji abin kaman bai kamata ba, amma kuma bayi da magabaci akan wannan. Jazama bihi al-a'imma, da wannan ne malamai suka yi ta masa mene, suka masa rubdugu. Wa huwa sabitun anhu, wannan abun yana daga cikin wato ainihin abin da Jahan bin Safwan ya dinga yada shi. Sun maqala al-Ash'ari, sanan Ash'ari ya ɗauka shi ma. Wa kana yaqulu, yana cewa inna ilma Allah subhanahu muhdathun, lalle ilimin Allah subhanahu fararre ne, fi ma yuhka anhu, cikin abin da ake hikaituwa daga gare shi. Wa yaqulu bi khalqil Qur'an, kuma yana faɗan cewa Qur'ani halitta ne. Wa annahu la yuqal, cewa shi yana cewa inna Allah lam yazal aliman. Kai, wayannan yaran su mana shiru. Inna Allah lam yazal aliman, lalle Allah madaukakin sarki bai gushe ba a matsayin sa na masani, bil ashiya'i, na abubuwa, qabla an takuna, kafin wannan abun ya faru. Wa hadha dhakarahu al-Baghdadi wa Shahrastani wa ghayrihim. Wannan fahimtan wanda suka ambace shi sun Imam al-Baghdadi ya faɗa, Imam Shahrastani ya kawo, da wasu wanda ba su ba. To wannan aqida ce mummuna, ba ta daga cikin aqidan musulunci. Ka ce wai saboda kawai duk abin da dan adam ya siffantu da shi to ba za a siffanta Allah da shi ba, ƙarya kake yi. Allah ya ce ya kira kansa da suna al-alimu, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada, inna Allah kana aliman hakima. Sannan kuma ya siffanta bayi, ya ce wa fawqa kullu dhi ilmin alim. Sannan ya kawo malamai wal ulama, wato ainihin innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, awalam ya'lamaha, ay awalam yarawni ko awalam ya'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi. Ba shi nake so in kawo ba. Ayan da take magana akan cewa ulama'u bani Isra'il. Na'am, a'a, ba ita ba. Yawa, ayan da take magana akan ulama'u bani Isra'il, kaga sai Allah madaukakin sarki ya kawo magana al ulama. Sannan Allah madaukakin sarki ya siffanta dan adam da sani, kuma bayan haka shi ma yana cikin siffansa sani, amma sanin Allah ba irin naka ba ne ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadhillu rabbi wala yansa. Ka gani kenan. So saboda haka wayannan dukkanin su abubuwa ne wayanda suke wato ainihin dan adam idan yana iya, in yana da wasu, to babu shakka Allah madaukakin sarki na iya siffanta kansa da wani abu, kuma ka samu dan adam mana da shi.
Wannan kenan. Yace saniyan, abu na biyu abin da ya jawo Jahm bin Safwan ya ɓata, akwai qauluhu bil jabri, ɗaukan aqidan mene? Jabariya. Fa huwa min gulatil jabariya, yana daga cikin masu kauce iyaka cikin jabariyawa. Qala al-Ash'ari fi siyaqi mu'taqid Jaham, Imam al-Ash'ari ya kawo akan siyaƙin aqidan Jaham, yace innahu la fi'la li ahadin fil haqiqa, babu wani ɗan adam da yake da ikon yin aiki a haƙiƙa, a hasalinsa, illa Allah wahdahu, ai Allah shi kaɗai shi yake da wannan. Wa annahu huwal fa'il, wai Allah shine mai aikatawa. Wa annan nasa innama tunsabu ilaihim af'aluhum alal majaz, wai mutane ana siffanta aikin su ne akan majazi. To anan wajen ne suka samu matsala akan majazi da mene? Da haƙiƙa. Kama yuqal, kaman yadda ake faɗa, taharrakati shajara, akan ce wato ainihin bishi Allah ne ya halicci tsayi, sai ya sa kuma tsayi a jikin ɗan adam, sai ya zama mai tsayi. Walaunan kana bihi mutalawwinan, akwai fari, akwai wane, akwai ja. To haka, to irin wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da suka jawo sanadin bata nawa na Jaham. Kallon wato ainihin kalamai na wato ainihin magabata da kalmomin Larabci, ya dinga ɗaukan su majaz, yana mai da su haƙiƙa, haƙiƙa na mai da su majaz. To wannan yana cikin hanyar da ya jawo ya bata. Za mu yi bayani akan haƙiƙa wal majaz sai mun zo kan gurbin sa. Yace to wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya jawo ya bata. Salisan, abu na uku, qauluhu bil irja, yana da fahimta na murji'a. Murji'a kenan, idan kun gane fahimtansa akan jabariya, shine dan adam bayi da iko, kawai juya shi ake yi. To Jahan bin Safwan na da wannan aqida, kamar yadda yake da ala'a, yake da mene, aqida da mene na murji'a. Fa huwa min gulatin fihi, yana daga cikin waɗanda suke da mummunar aqida akan wannan. Qala al-Ashari an Jahm annahu yaqul, yace innal imana huwa al-ma'rifa billahi faqat, yace imani kawai sanin Allah ne kawai. Wal kufru huwa al-jahlu billahi faqat, kafirci kuma shi ma menene? Rashin sanin Allah ne kawai, bayan shi babu wannan, babu wani. To wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ya jawo Jaham ya bata. Hanya na bi huɗu, qauluhu bi fana'il jannati wan nar. Jaham yana da fahimtar cewa wuta da mene, da aljanna duk da su gushe, za a wayi gari wata ran babu su. Gashi Allah ya ce khalidina fiha ma damati samawati wal ard illa ma sha Allah. Sai ce to wuta da rana, wuta da aljanna duka za su gushe. Sai yana ɗaya daga cikin hanyoyin da mene, da ya bata. Me wannan yake gwada mana a waƙi'in rayuwarmu yanzu? Ɗeban aƙidu da maganganun masu aƙidu na daban yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke jawowa mutum ko ahlus sunna ne ya ɓata sosai. So shi yasa dole ka yi hattara, ka san wani malami da ka sake masa imaninka. Ina ba ta gane, za mu karanta gaba, zai yi bayani. Wannan kenan. Yace wa inkaruhu lima waradat bihi al-akhbar, yana inkari akan abubuwan da labari ya zo daga wajen manzon Allah, mimma yakunu ba'da al-mauti, na abin da ya kasance bayan mutuwa, min azabil qabri, na azaban kabari. To na masussuka na da wannan aqida, yana ganin babu hayatul barzakhiyya. Kaga ya ɗauko aqidan wa? Jahan bin Safwan. An gane? Yawa, dan shi dama na masussuka yana ɗaukan wasu aqidu, yana da aqidu irin na mu'taziliya a wasu ɓangare, jahami murji'iyya a wani ɓangare, sannan kuma yana da aqidan kafurai a wani ɓangare. Haka yake. Ina fata an gane. Wannan kenan. Sai ce wa na'imuhu, haka kuma wato ainihin mene, ni'iman gidan aljanna, haka ma suna da inkari akan sa. Yana ganin babu wani ni'ima da dace a kabari kai akwai wani ni'ima da Allah zai baka, babu wannan. Wa ma yakunu yawmal qiyama min as-sirati, yana inkari akan samuwar sirati ran tashin alkiyama, wal mizan, da mizani. Allah ya ce wato ainihin wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya summa nunajji alladhina taqaw wa nazaru zalimina fiha jisiya. Shine mene? Sirati. To Jahm bin Safwan yana inkari akan wannan. Sannan wal mizan, Allah ya ce wa nad'ul mawazin al qist al yawmil qiyama faman saqulat mawazinuhu faman khaffat mawazinuhu, duk ya ƙaryata wannan. Jahan bin Safwan kenan, Allah ya kyauta. Wa gairi zalika, da makamantan wannan. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani yace al-jahamu huwa a'zamu an-nasi nafyan lis-sifat, yace jahamawa sune mafi girma wajen kora sifa wa Allah, bal walil asma'il husna, da kuma sunayen Allah masu tsarki masu kyau. Shi yasa jahamawa suna da Tijjaniyawa, Inyasiyawa suna da alaƙa da Jahan bin Safwan akan aqidarsu. Dan ba su yadda Allah na menene na da hannu ba, sai su ce ikon Allah ne, to kuma aqidan Jaham ne. An gane? Qauluhu min jinsi qaulil qaramita al-batiniyya, wanda maganan sa yana da alaƙa da jinsin maganan qaramita al-batiniyya, wanda suke kafirai masu aqidan kafirci. Hatta zakaru anhu annahu la yusamma Allah shay, la yusammi Allah shay. A aqidarsa sai da aka wayi gari shi yana cewa Allah ba a kiransa da komi, ba za ka kira Allah da komi ba, za ka sambata shi da komi ba. Wala gaira zalika min al-asma'i allati yusamma biha al-makhluq. Sannan kuma duk wani suna wanda ana iya jingina wa ɗan adam, to ya ce ba za ka jingina wa Allah ba. Wannan aqidan ku bibiye ta, duk wanda kuka ga yana da ita, to ka sai yana da aqidan jahamawa. Yawa, kuma zai iya kai shi zuwa ga zandakanci. Li'anna dhalika bi za'mihi min at-tashbih al-mumtani, ya ce wannan yana daga cikin kamanta Allah da aka hana. Wa ya hana? Bai da magabaci. Matsalar kenan ai, ba magabaci. Wa hadha qaulul qaramita al-batiniyya, ai kaman maganan da Sheikh Nura Khalid ne yayi cewa wai ai Allah ya ce mu mutunta addinin wasu. Nace masa sai ya kawo wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum. Wallahi ayan ba tana nuni akan a mutunta addinin wani ba ne, tana magana akan kar a zagi addinin wasu wanda ba su san Allah ba, kar su zagi Allah. Ban zage ka ba daban yake da ban mutunta ka ba. Alaji, karatun ne baka gane ba. Yawa, za mu iya zama da kai ban taba zagin ka ba, amma baka da mutunci a mene? Ko baka gane karatun ba? Yawa, saboda haka Allah bai taba ce a mutunta wani addini ba. Idan Allah ya ce a mutunta wani addini, an rushe addinin musulunci. A to wancan ma ya addini ne kenan. Shi yasa Allah bai taba ce inna dinaini ba, a'a, inna dina indallahi lakum dinukum. Allah Nura Khalid, wannan shine aqida. Yawa, ka zauna malaman sunna su karantar da kai, kar ka yaudari kanka wallahi. Zimma rigima da wani da sahabin annabi ya zo ya ce masa ya sayar masa kai, ce ba zai sayar ba. Sai mushajara ta shiga tsakaninsu, sai ya ce masa wallazi, ya ce kai, ya ce wallahi, ya ce na rantse da ubangijin da ya faddala Annabi Musa akan dukkan ƴan adam, ba dan sayar ma da kayan nan ba. Wannan sahabin kawai sai ya miƙe, sai ya tafka masa mari, sai ya ce masa ai khabisun, ya ce ka ji mutumin banza, yaya zaka ce ka rantse da ubangijin da ya ɗaukaka Annabi Musa akan dukkan ƴan adam, wannan biyu baina azhurina, ga annabi yana rayi, dan me yasa da ka faɗa ka? Wannan mushrikin ba yahudan sai kama hanya. Akwai alkawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ba za su yaƙi musulmai, ba za a yaƙe su ba. Sai ya kama hanya ya je gaban annabi, ya ce ya Abul Qasim, ya ce ya kai baban Alqasim, inda na zimmatun wa ahada, tsakaninmu da ku akwai mutunta juna, akwai kuma me, wato ainihin tsakaninmu da ku akwai alkawari, zimmatun wa ahada, akwai alkawari da kuma mene, kare jinin juna. Sai ya ce masa to ka tambayi wannan, limaza la zamani, me yasa ya mare ni? Sai manzo Allah ya ce masa limaza laqamtahu, me yasa ka mare shi? Sai ya ce muna kasuwa ne. Sai ya ce ya rantse da Ubangiji da ya ɗaukaka Annabi Musa kan duka yaran, ni kuma na ga bai kamata ba. Annabi Musa ai yana cikin ulul azmi na rusul, amma bai kai ka ba. Ce ni kuma wannan yasa na kasa ɗaukan mene raina, na danna masa mari. Annabi a lokacin sai ya ce masa, sai ran manzon Allah ya ɓaci. Da ran manzon Allah ya ce masa la tufaddilu baina anbiya illa, la tufaddilu baina anbiya illa, ya ce kada ku dinga ɗaukaka tsakanin, ku dinga nuna falala tsakanin annabawan Allah. Bai ce masa ku dinga girmama addinan ku ba. Ba ka gane ba. Yawa, la tufaddilu baina anbiya illa, kada ku kuskura wani yafi wani abin da amma manzo Allah yana saka gaba. Tilka rusul faddalna ba'dhum minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa id akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuh wa Ibrahim wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan. Saboda haka Annabi Muhammad na gaba wa imamur rusul shine. To amma duk da haka bai ce ku dinga girmama tsakanin addinan ku ba. Sai ya ce masa kaga Annabi Musa da kake fada, za a hura kahu Duk mutane da su mutu. Yace fa akunu awwala man bu'isa, ni ne mutum na farko da nan fara tashi. Ina tashi, fa idan Musa akhizun bil arshi, shan ga Annabi Musa na riƙe da al'arshin Allah. Ban sani ba an riga shi tashi na ne ko kuma tare aka tashe mu ko yaya, Allah ya bar wa kansa sani. Kaji duk maganganun Annabi ya ce ya mutunta addinin sa. Alam lokacin da suke yin mummunan sallama, manzo Allah in suka zo wucewa sai su ce samu alaikum. Nana Aisha ranta ya ɓaci, an taɓa masoyinta. Ka san ba mai zaginta sai tsinanne. Dan Shi'a, baƙar kaya, baƙar tafiya, baƙar zuciya, baƙar aniya. Dan Shi'a kenan. Duk wanda ka ji na zagin Nana Aisha tsinanne ne. Allah ya ce ya izukumullahu an ta'udu limislihi abadan in kuntum mu'minin. Nana Aisha kawai tana daga kai kawai ta ji wani Bayahudi kawai ya tura wa Annabi magana wai samu alaikum, mutuwa akan ku. Tace wa alaikum wa alaikumul la'ana. Eh, tace akan ku kuma Allah ya tsine muku. Na manzo Allah ya ce a'a, dakata. Yawa, ya ce mata a'a, ki bari. Yawa, ce musu wa alaikum din a tsaya anan. Yawa, amma manzo Allah bai ce a'a, ki ya daki haka, ki mutunta addinin su mana. Malam Nura Khalid, ba wannan addinin musulunci, wannan daga aljihun kai fito. Sadaka a addinin musulunci babu wani addini da addini ya ce mu mutunta shi, amma addinin mu ya ce kar mu zagi addinin. Mu muku wa'azi, duk wani Krista a duniya wa'azi za mu iya shigo addinin musulunci mu je aljanna tare. Saboda Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyan wala nasrani wa lam yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Manzo Allah ce duk wanda ya ji kirana a cikin wannan al'umma, ba yahude ne ko ba nasari, baki ne ko ja ne ko ma wane ne shi, bai amsa kira na ba, manzon Allah ya ce sai ya kasance daga cikin yan wuta. Wallahi ba wani addini da Allah bai karɓa, Malam Nura Khalid, sai na Allah. Wallahi duk wani Krista idan bai addinin musulunci ba, wallahi yana ruwa. Yawa, aikin mu shine mu masa wa'azi ya bar addinin Kristanci ya zo ya musulunta, mu je aljanna. Daga nan ka ajiye mu anan. Yawa, mu son mu da duniya bai kai nan ba. Yawa, saboda akan wannan kuma ko duniyar da ta tashi haka ne aqidar mu. Amma kuma wannan bai ba mu lasisin mu zagi addinin ka ba, bai ba mu lasisin mu mene mu ci mutuncin mu mene mu ci mutuncin addinin ka ba, bai ba mu lasisin mu tada fitina ba, bai ba da lasisin a kona maka cocin ka ba, bai ba da lasisin a kafa kyamara a zage ka ba. A'a, amma za mu yi wa'azi. Wannan shine wannan karatun ne ya kamata yan interfaith su gane shi. Yawa, saboda za a je gaban Allah, ita wannan duniyan layya ce, ba komai bace ita. Allah ya sawake, Allah ya sa su gane, Allah ya sa su gane. An ji wannan? Yawa, sai malai ya ce to wa hukiya anhu annahu la yusammihi illa qadiran fa'ilan. Yace an yi kaito daga gare shi baya kiran Allah sai dai qadiran mai iko, fa'ilan mai aikata, li anna al-abda indahu laysa biqadirin, domin shi a wajensa bawa bayi da iko. Saboda haka sai wa Jahm bin Safwan sai ya fara yawo da maganan cewa Allah mai iko ne, mai aikatawa ne, saboda ɗan adam bayi da iko, baya iya aikata abu. Idh kana huwa ra'sul wato ainihin al-mujbara, wannan shine wato ainihin al-mujbira, shine wato ainihin asalin tushen aqidan jabariya. Wa qawluhu fil imani sharrun min qawli al-murji'a, maganan sa akan imani yafi sharri akan qawlil murji'a, fa innahu la yaj'alu al-iman illa mujarrad tasdiq al-qalb. Saboda shi Jahm bin Safwan bai sanya imani ba face kawai sai mene? Imani kawai na zuciya, gaskatawa a zuciya kawai. Wa qala, ya ce wal Jaham ishtahara anhu naw'ani min al-bid'a. Jaham ya shahara da wasu bid'o'i guda biyu. Nau'un fil asma'i was sifat, ya shahara akan mene? Al asma' was sifat, yana kore su. Fa ghala fi nafi sifat, fi nafi al asma'i was sifat, ya ƙetare iyaka wajen kore mene? Al asma' was sifat. Summa zakara man shabahahu wa akhadha anhu ba'd bid'atihi, sai ya ambaci wasu wanda suke kama da shi da wanda suka yi riko da mene? Da aqida irin tashi. Wal maqsudu anna Jahaman ishahara anhu naw'ani min al bid'a. Jaham ya shahara da bid'o'i guda biyu: nafiyu sifat, ko na sifa wa Allah, wasani al-guluwu fil qadri wal irja, ƙetare iyaka akan kaddara, dan adam bai da iko, wal irja'i da kuma aqidan murji'a. Faja'ala al iman mujarrad ma'rifati al qalb, imani sai sanya shi kawai abu ne da ake so ko ka sa a zuciyarka. Waja'ala al ibad, ya sanya bayi, la fi'la lahum wala qudra, basu da iko, basu da aiki kuma basu da iko, don Allah ne yake yi. Wai kaji barna ya shiga. Fajtama'at fi haqqihi al jimati thalas, sai jimun uku suka haɗu akan hakkin wa? A'a, akan hakkin Jaham ne. Sunansa Jaham, sannan ya siffantu da aqidan mene? Jabariya. Ya siffantu da aqidan murji'a, ita ma jimun ne. Shine sai ya ce jimun nawa?
Ibn al-Qayyim ne sarkin hikima. Yace jimun, ya ce jabrur raja'un summa jimu tajahhumin fata'ammal al-majmu'i fil mizani. Yace jabarun yana da aqidan jabariya, raja'un yana da aqidan murji'a, summa jimu tajahhumin kuma sunansa jimun ne shi ma jaham. Kaga ya haɗa jimun nawa? Aqidan jimun uku. A to ai kama aqidan Inyasi ne. Aqidan Inyasi ya mutu yana da shekara 75. Ya rayu ya mene ya mene yayi rashin lafiya na kwana 75. Ya bar 'ya'ya 75, jikoki 75. Shi komai nashi 75 ne alaji. Ya mutu a garin da suke da ƙarfi 75, Faransa. To hala asibitin ma hala ba mamaki ɗakunan ta 75 ne. A to ai shi karamansa na 75 ne alaji. Karama ne tsagwaranta amma guda 75. Allah ya kyauta. Amma fa ba da kalmar shahada ya mutu ba, irin mutuwa ne na diwani.
Kuma ya tabbatar yana da nakasu tun da bai kai 100 ba.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace. Kaɗan daga cikin aƙidu kenan wannan. Yana da kyau insha Allah ta'ala, kamar yadda na faɗa, za mu ɗan karanta wasu ‘'yan aƙidu waɗanda a baya wanda suke yanzu suke ɗan ƙwanƙwasa ƙofa a jikin wasu. Yana da kyau mu ɗan yi magana a kansu. A baya an yi aƙidu da yawa ya jama'a. Idan ka duba wannan littafi na wato ainihin al'immatul arba hayatuhum wa wato ainihin mawaqifuhum wa ara'uhum, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda malamai suka tattaro bayaninsu, sun kawo wasu aƙidu da yawa cikin aƙidu wanda suke da alaƙa da falsafa. Masalan, akwai aƙida da aka yi ta a baya mai suna aƙidan al-Azariqa. Al-Azariqa mutane ne, hum atba'u Nafi ibn Azraq al-Hanafi min Bani Hanifa, wato ainihin min al-qaba'il, wato ainihin ar-ruba'iyya kenan. Yana wannan aqidar tana da alaƙa da khawarijanci. Kuma al-Azariq ɗin nan ya rauna iskatu hadd rajmi, suna ganin cewa jefar da duk wani hukunci da ya zo a hadisi akan cewa za a iya jefe mutum idan yayi zina. Kaga wannan aqidan na masu suka na da ita. Aqidan azarika ne, aqida ne na kafurai, aqida ce ta khawarij wanda suke mene? Kafurai. Ina fata an gane. Ani zani ga wanda aka samu yayi zina, suka ce iz laysa fil qur'anil karim zikruhu, a cikin qur'ani ba ambace shi ba. Wa isqatu qazfil muhsinin, sannan idan kuma mutum namiji ne aka kama shi yayi sharri, wani suka ce ba za masa hukunci ba, tunda an yi magana ne akan mata ne. Idan mutum yayi kazafi wa muhsanatil ghafilat, ko shine da masa bulada nawa? 80. To in yayi wa namiji wai babu haddi. Minar rijal, daga cikin maza, ma wujubil haddi ala qadhifil muhsanatil ghafilat kenan. Wa jawazil kaba'ir was sagair alal anbiya, kuma suka halatta, suna ganin annabawa suna iya ƙaramin laifi da babban laifi. Su a nasu kalan aqidan kenan. Wannan aqidan an yi ta a baya, mu kiyaye. Saboda ka duk wanda ya zo kamshin sa ka dinga kallon sa da fitilunka masu kyau. Ina fata an gane, kai hattara kuma. Yawa, tunda zamani ne ya ati alan nasu sanawatan khadda'at, mutane akan kuɗi ba abin da ba za su iya ba. Yawa, ina mutane suna iya rantsuwa da Allah da Qur'ani ma akan ƙarya yanzu. To ai abin ya wuce duk yanda kake tsammani wallahi. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Annajdat, akwai aqida da aka yi ta a baya mai suna annajdat, hum atba'u Najda bin Umayr bin Uwaymir bin Uwaymir al-Hanafi. Waqad ikhtalafu fi takfiri al-qa'ida min al-khawarij wa silali qatl al-atfal. Su sun ce wato ainihin ba a kashe khawarij da suka yi tawaye, kuma sun halatta wato ainihin kashe yara, wa zadu alaihi istidlal qatl ahli al-ahadi, kuma sannan sun halatta kashe wato ainihin kafirai na amana. Suna nan a Yamama suka rayu wa'annan. Saboda haka wannan aqidan ma an yi ta. Akwai aqidan da ake kira da suna as-safariyya, atba'u Ziyad ibn Asfar. A ra'ayinsa mafi girma wato ainihin suna ganin murtakabul kaba'ir, wanda yake hawa mummunan kabira, ba a kashe shi. Falam yattafiqu ala ishrakihi, ba su yi wato ainihin ittifaki akan yin shirkansa ba. Sammahu Allahu bihi kasariki wazani wa ma laysa fihi haddun fa murtakibun kabirun. Wa minhum man yaqul, suna ganin cewa duk wanda ya hau murtakibul kabira suna ganin cewa zai iya zama kafiri.
Sai dai inna sahibaz zambi alladhi fihi had la yakfur. Dukkanin wanda yayi wani zunubi sai aka yanke masa hukunci, to suna ganin cewa ba kafiri ba ne. Amma duk wanda ko sata mutum yayi ba a yi masa hukunci ba, to kafiri ne shi a wajen su. Kaga wannan aqidan ma an yi ta. Akwai aqidan da ake kiranta da suna al-ajarida, daga wato wani ashabu Abdul Karim bin Ajrat. Su aqida su ma da kalanta su abin da suke gani, wato ainihin suna ganin bawa ba shi da cikakken iko, duk abin da yake gudanarwa Allah ne yake juya shi. Saboda duk wani laifin da kai, ba sa ganin laifinka, ba damuwa. Akwai aqidan al-ibadiyya. Al-ibadiyya yanzu da yawa daga cikin wasu Ahlus sunna sun ɗauki aqidan ibadiyya ba sani ba. Aqidan ibadiyya atba'u Abdullah ibn Ibad ne, wa hum aksarul khawarij itidalan. Su khawarijawa ne amma yan tsaka tsakiya. Sai yasa in baka yi hattara ba da ka fada cikin aqidar su. Ina fata an gane. Wa aqrabuhum ila al-jama'ati al-islamiyya, suna kusa da jama'an musulmi wajen ra'ayi wa tafkirin da tunani, sai dai suna wuce iyaka kan wasu abubuwa. Me ra'ayinsu? Inna mukhalifihi min al-muslimina laysu mushrikin. Wanda ya saba musu a cikin musulmi ba sa ce masa mushriki, an gane? Wala mu'minina, kuma ba sa ce masa mu'mini. Wa yusammunahu kuffaran wa yurwa anhum annahum qalu, sai dai da su kira shi da suna kafiri, amma kufurin bin ni'ima, sai su ce mai butunci wa Allah ne. In kada mai sai ce a'a, kufurin ne duna kufurin suke nufi, amma dai kafiri ne. To nan aqidan wasu Ahlus sunna sun afka a ciki. Allah ya sawaki. Mala mukhalifihim haramun fi sirri la fil alaniya. Dukkanin wanda yake komawa yana yin barna a ɓoye ba a bayyana ba, wa daruhum darut tauhid, to suna ganin cewa wannan kafiri ne, kufurin ni'ima. Sannan kuma garinsa garin tauhidi ne, illa mu'askar sultan tajuzu shahadatul mukhalifina wa munakatihim wa tawarusi ma'ahum. Su ba kaman khawarij ba, suna ganin cewa ana iya biyayya wa shugaba, sannan kuma ana iya karɓan shahadan wanda yake saba wa aqidar su. Kazalika kuma ana iya cin gadon sa, ana iya kuma aure daga wajensa ko a aurar. To akwai wanda suke da irin wannan aqidan, amma kuma khawarijawa ne al-ibadiyya. Suna da itidali, shi yasa ake kwatanta su zuwa ga musulmi a mafi rinjayi. An gane? Akwai aqida da ake kiranta da suna al-maimuniya. Al-maimuniya daga atba'u maimuni ne al-ajradi. Wa qad abaha nikahu banatil aulad. Shi kuma aqidarsa shine ya zo ya halatta dan, idan danka ya yayi aure to ya halatta ka ya aure, yana da ya halatta ka aure. Shi kuma kalan nashi kenan. Wa banati auladil ikhwa, ƴaƴan ƴan uwanka, ƴan dan kaninka, uwan ku ɗaya uban ku ɗaya, yana da ɗaya, ya halatta ka aura. Wannan duk iya shegen an yi a baya mala. Yawa, shi yasa nace yana da kyau in karanta muku ku ji duk wani abin da mutum zai zo da shi yau yana maimaici ne. Duk iya shegen da kaga na masu suka na yi ne, yana ebo na baya ne yana rawa da shi. Yawa, Allah ya sawake. Suna inkari akan babu surati Yusuf a cikin Alkur'ani mai girma. Suka ce saboda a cikin kissan Annabi Yusuf akwai wato ainihin akwai qabbaha shi Annabi Yusuf din, wala sai an yudafa ilaihim ku ilaihi, kuma baya halatta a jingina wannan kissan zuwa gare shi. Allah madaukakin sarki ya shiryar da su. Akwai murji'a, mun yi bayani akan su da aqidar su. Amma asalin aqidar murji'a, abin da ya kamata ku sani shine ba aqida ce da aka ɗauko ta kan addini ba, siyasa ce da farko. Daga baya ta juya shakal ta koma mene? Ta koma addini. An gane? Ta koma addini mai cin zaman gashin kansa. Wannan kenan. Sannan akwai masu aqida aljabariya, wayannan su ma mun yi magana kansu, ba sai mun maimaita ba. Wayannan a taƙaice su ne wayanda dama nace ya kamata mu dan yi bayani akan su domin ya kasance kuna da mene? Kuna da ido da wayewa akan sanin cewa lallai akwai wasu aqidu wayanda lallai ƙwarai da gaske dan ba mutum yayi hattara ba zai iya afkawa cikin su. An gane? Wanne? Na'am, wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. An fahimci wannan? To sai mu je al-mabahasus salis. Mu koma cikin littafin mu. Al-mabahasus salis, manema mabincika na uku. Asbabu dalali al-jahamiyya, sababan da ya jawo Jaham bin Safwan ya bata da shi da magoya bayansa. ذكر أهل العلم الأمور التي لأجلها انحرف أهل البدع عن سواء السبيل. Malamai da yawa sun kawo dalilan da ya jawo ‘yan bid'a da yawa suka juye suka koma tafarki wanda yake ba na ƙwarai ba. Wal maqsudu min zalika Manufan malamai aka shine alhazaru min suluki sabilihim, kar ka bi hanyar su, wal wuqu'i fi misli ma waqa'u fihi, kar ka je ka afka cikin abin da suka afka. Wa sa'azkuru ma yustafadu min kalami Imami Ahmad wal Bukhari wa ghayrihima min ahli al-ilm fi dhalik. Malai ya ce zan ambata muku maganar Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Bukhari da wanda ba su ba daga cikin mabuta ilimi. Awwalan, na farko, talaqihim an ahli dalal, ɗaukan ilimi a wajen malamai waɗanda suke masu bata, malamai yan bid'a. Malami ne ya sha bid'a ya koshi, sai ka je wai kana ɗaukan adabi a wajensa, wai kana koyan nahawu a wajensa. To zaka tafi ba nahawu, ba imani ko ba aqida. Sai ka mutu baka iya nahawu ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma an ka mutu ba aqida, wuta da ka ji. Ina fata an gane wannan kenan. Min ahli dalal, an ahli dalal, daga batattu, min al-kuffari, daga kafurai, wal mushrikin, da mushrikai. Suka koma suna ɗaukan mene? Sun ɗauki ilimi daga wajensu. Wa ta'athurihim bihim, suka tasirantu da su. Wa da'fihim fil munadarati an ar-radd sahih, da kuma raunin da suke samu a yayin mene? Tattaunawa akan raddi mai kyau. To shi yasa ranar nake ta muku gargaɗi, nake cewa kar ka kuskura kofan shagonka ko wajen sayan kayan miyanka ka mai da shi wajen mene? Wajen tattaunawa. Kullum sai an yi musu da kai akan addini a wajen. Dan yawan musayya akan addini ba alheri ba ne. Yawa, sai idan kana da ilimin abun. An gane? Ai mun karanta satin da ya gabata, Jaham bin Safwan mai kai shi bai yi sallah na kwana 40 ba. Eh, me ya jawo? Munazara ne da mene? Da musu. Garin musu ne ta je ta kai mai ya haɗu da wanda ya fi shi baki, har ya je ya zauna, mene? Imanin sa ya tabu, sai da ya kwana nawa? Kwana 40 baya sallah, wai bai san wani Allah zai bauta ba. Kaga na ka samu matsala. Yana ce muku to idan mutum yana da kafa'a na ilimi, ba laifi yayi munazara, amma ya zama yana da ilimin. Har na ce muku insha Allah ta'ala za mu karanta tattaunawan wa Imam Abu Hanifa tare da malahida, mulhidai, mushrikai. Imam Abu Hanifa ya tattauna da su, kuma da aikin sa kenan shi ma yawan yin munazara na, daga baya yayi taraji akan sa ya bari. Bari mu dan karanta kaɗan ku ji abin da ya faru da shi da wane ne? Da shi da malahida. Wata rana Imam Abu Hanifa, Allah ya masa rahama, yana tare da malaminsa, akwai malaminsa Hammad bin Sulaiman, wato ya zauna da shi tsawon shekara 18. Wane kenan? Ahmad bin Hanbal. Wata rana sai wasu tawagan wasu malahida wanda suke ganin ba Allah gaba ɗaya, ba Allah, su ba ‘'yan komi Allah bane, su ba Allah ne ma. Sai suka zo ofishin sarki, suka nemi a kira musu malami ya tattauna da su, a tattauna su, suna ganin ba Allah. Sarki ya tura akan cewa a kira, a je a kira a malamin Ahmad buna, malamin wa? Imamu Abu Hanifa. Wani kenan? Hammad bin Sulaiman. Ka zo aka masa magana, sai Hammad bin Sulaiman ya ce yana tunanin zuwa, yana ga cewa kada ya je a samu matsala, mutane da yawa su bata. A lokacin da yake wannan magana, shi wato ainihin Imam Abu Hanifa ya zo wajen, dama ya zo ne tambaye shi, akwai wani mafarki da ya bashi tsoro, sai yake so ya tambaye shi me mafarkin. Yace yana kwance ne, sai mafarkin ga wani alade ya zo, wannan aladen yana so ya tumɓuke wata bishiya daga tushenta. Famala gusunun sagir, sai wani ɗan ƙaramin reshe ya lanƙwashe, wa daraba al-khinzir darbatan muji'atan fa buta'ada sarihan, yadda ki wannan aladan nan yayi ƙara ƙara mai ƙanƙwasa zuciya, ya eba a guje. Sun man qalaba fi ru'ya, yana yin wannan mafarkin kawai sai ya farka. Da ya farka sai abin ya daure masa kai. Sun man qalaba fi ru'ya, ya ce bayan, okay, a lokacin da yayi wannan mafarki, sun man qalaba fi ru'ya, ya ce sai mafarkin sai ta juya, sai ya juya, sai ya ga wani mutum, insanan wani mutumi, jalasa fi zilli hazihi shajara, ya zo ya zauna a ƙarƙashin inuwan wannan bishiya, ya abudullaha azza wa jalla, yana bautan Allah. To wannan abin sai ya daure masa kai. Da ya farka sai ya kama hanya, sai ya zo wajen malamin sa. Fahara Abu Hanifa ila shekhihi, ya kama hanya ya zo wajen malamin sa, yufassira lahu, domin ya tambaye shi akan gafa wani mafarki yayi, abin ya ɗaga masa hankali, ko yana da wani nasiha da zai masa. Wakada sai ce yana zuwa sai ta rakuwa ja'a unasun mulhiduna ya'taqiduna anna al-kawna makhluqun bi tabi'iyyati wa laysa lahu rabbun ila amir al-Kufa wa qalu lahu.
Ga wasu mutane wanda suke ganin ba Allah sun bayyana, sun zo wajen sarkin Kufa akan a nemo musu malami su zauna da shi. Kuna ji ai? Da wannan lokaci arsala ahadu ulama'il islam li yuwaddiha lana lil kauni ilahan. Ka tura mana, ka kira mana ɗaya daga cikin malaman musulunci a wannan garin ya zo ya mana bayani shin akwai Allah. In akwai Allah, yi bayani. Ba'sa ila al-amiri wattafaqna ala makanin wa zamanin liqa'i wa nahnu wato ainihin ya baniya sanujadilu fi isbati dhati la tudrika al absar wa la talmasu al aidi. Sai Hammad bin Sulaiman yake faɗa wa Ahmad wa Abu Hanifa, yace masa gashi yanzu an ɗauki lokaci an ajiye wajen zama, amma abin da yake daure mun kai, yace shine ya za mu yi mu zo mu zauna mu yi tattauna akan cewa wai akwai Allah wanda ba za ka daga idanu ka ganshi a sama ba kai tsaye amma na nan, ba za ka sa hannu ka taba shi ba amma kuma na nan. Wai ne akshal fitina ala nas, yace ina tsoron fitina fa mutane, dan mutanen nan suna da falsafa. Fa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yace masa a'a, al'ana araftu tafsira ru'yaya. Yace to a yanzu na fahimci tafsirin me na mafarki na. Kawai ina ga ka tura ni ka bani da mutanen nan. Abun nufi, ina ga Allah madaukakin sarki ya mun wani ishara ne, ni ya kamata in kalubalance su a matsayina na ɗalibinka. Kaga idan na ci nasara akan su, falillahi alhamdu, ce ƙaramin ɗalibi ne ma ya mene daddoke su, ya ba su a jikin su, suka dinga gumi. Idan kuma ya zamana yace suka ci nasara akai ne, to sai ya ce ai babban malamin bai fito ba, to ku jira shi yana hanya. Ce kaga magana ya kare haka ne. Yace to shikenan. Sai Hammad bin Sulaiman ya ce masa to ala barakatillah, kaje Allah ya sa albarka, kaje ka a jarraba a gani. Wa zaba Abu Hanifa ila ra'sil mulhidin wa asabahu fa qala lahu. Yana zuwa yaje same shi ya ce masa inna Shaykh al-Hammad bin Sulaiman bin Abi Sulaiman akbar min an ya'ti li yuwaddiha misla hadhihi al-masail al-wadiha. Yace ya kamata ku sani Hammad bin Sulaiman ya fi ƙarfin ya zo nan wajen a matsayinsa na bijimin malami na gaskiya mai tsayuwa akan aqida wanda ya san Allah. Saboda haka ya turo ni a matsayina na ƙaramin ɗalibi in muku bayani. In muku bayani. Yace wa huwa ana limujadalatikum wa satajiduni insha Allah ijabatin kafiya shafiya wadiha. Ce da sanar ku samu amsa da data warkar da ku a fili. Faqalu, suka ce to fi ayi sanatin wulida rabbuk, ka gaya mana a wata shekara ka halicci ubangijinka. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yace Allahu azza wa jalla lam yulad wala kana lahu abawani wa kitabuhu yaqulu lam yalid wa lam yulad. Allah ba aife shi ba kuma bai da da, saboda haka shi yasa yake cewa lam yalid lam yulad. Faqalu, suka ce to fi ayi sanatin wajada rabbuk, a wata shekara aka samu ubangijin kanto? Qala Abu Hanifa yace Allahu tabaraka wa ta'ala mawjudun qabla al-azmina, Allah na nan kafin lokacin ita kanta yi ta, wadduhur, kafin zamani, la awwala liwujudihi, bayi da farko akan samuwarsa. Faqalu, suka ce nuridu darba amsila min alwaqi almahd litawdih lana alijaba. Kace muna buƙatar misali da zai fito mana a fili dan bamu yadda da alqur'anin ba. Yace musu madha qabla al-arba'a, yace musu menene kafin huɗu, menene fil arqamil hisabiyya a irge? Qalu, suka ce salasa, uku ne. Qala Abu Hanifa yace wa madha qabla salasa, to kafin uku kuma menene? Qalu, suka ce ithnani, biyu ne. Yace wa madha qabla al-lisnaini, kafin biyu kuma menene? Qalu, suka ce wahidun, ɗaya ne. Fatasa'ala Abu Hanifa yace wa madha qabla al-wahid, kuma kafin ɗayan kuma menene? Qalu, suka ce la shay'a qablahu, babu komi kafin shi. Faqala Abu Hanifa, Abu Hanifa yace idza kana al-wahid al-hisabi la shay'a qablahu fama balukum bil wahid al-haqiqi. Yace to idan ya kasance ɗaya da ake irga ta kafin ita akwai babu, kuma da ka nemi babun ka rasa, to fa ma baluka da ɗayan da ake kallo yau idan ka irga kafin ɗaya da ka samu babu, to kuma shi abin da ake kallo, to kuma ina ga Allah wanda yake na haƙiƙa, wanda shi ba a kallonsa, to kafin babun ma akwai shi. Ka ji kenan. Yace saboda haka innahu qadimun ne la awwala liwujudihi, tun haka shi samimme ne bai da farko. Suka ce to mun ji wannan. Kaga anan ai ba mafita ko? Suka ce to fi ayi jihatin yattajihu wajha rabbuk, wani fuska ubangiji yake fuskanta?
Da fuskansa, ubangijin da kace yana nan din. Qala Abu Hanifa ya ce law ahdarna misbahan fi makanin muslim fi ayyi jihatin yattajihu nura. Yace to da yanzu ina ga wanda zai fito muku fili, da za mu samu fitila mu kunna ta, ina hasken yake fuskanta? Kalu suka ce fi jami'il jihad, yana haska ko ina. Yanzu ba haske gashi na haskawa. Yace to fitila ma kenan ita kadanta take haska ko ina, fa mabaluka da Allah wanda ilimin sa yake ko ina. Ko akwai magana ne bayan nan? Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce musu to idza kana hadha al-halu nur sinai fa ma baluka bin nuri samawati wal ard. Idan haka hasken da kuka hada haka yake, to fa ma baluka kuma da Allah wanda shine hasken sama shine hasken ƙasa. Suka ce to arrafna shay'an an zati rabbik, to kamar bayani akan zatin Ubangijinka, kace yana da zati, ahiya sulba, shin ita din sumul sumul ne? Kalhadi, shin ita din kai karau karau ne, kalhadidi kaman ƙarfe, aw sa'ila, ko kuma mai gudana ce, kalma'i kamar ruwa, aw gaziya, ko kuma iska ce ita mai shekewa kaman wato ainihin iska a sama, wal bukhar, da kuma hayaki. Qala Abu Hanifa ya ce halla jalastum bijiwari maridin mushrifin alal mauti wa fin niza'il akhir. Yace ina fatan na san bara a rasa cikin ku wanda ya taba zama kusa da marar lafiya yana dab da mutuwa ba. Suka ce eh, haka ne. Kalu ya ce, suka ce jalasna, eh, mun zauna. Kaga wayannan su ba aya ba hadisi ne, dan ba su yadda da Qur'ani ba su yadda da hadisin ba. Suka ce mun zauna. Qala Abu Hanifa ya ce kana yukallimukum fasara ba'da al-maut sakitan. Da ya kasance yana muku magana, daga baya sai aka wayi gari ya mutu, ya daina magana sai ya shiru. Wa kana yataharraku, da yana motsi, fa kana sakinan, sai aka wayi gari baya motsi yanzu. Famal ladhi gayyara halu, me ya canja halinsa? Da yana motsi yanzu baya yi, da yana magana yanzu baya yi. Kalu suka ce khuruj ruhahu, ransa ne fita. Wata sa'ala Abu Hanifa, Abu Hanifa sai tambaye su ya ce to a kharajat ruhahu, lalle ruhunsa ya fita? Suka ce eh. Wa antum mawjuduna ma'ahu, ya ce ko kuma kuna tare da shi? Suka ce eh. Kalu suka ce na'am. Yace to fa'ada Abu Hanifa ta sa'al, sai tambaye su ya ce to sifuli hazihi ruh, ku siffanta mun wannan ran da ya fita din. Shin ƙarfe ne da za iya bugansa ya ji, ko ruwa ne da za iya zubar da shi ya tafi, ko kuma iska ne da zai iya shekewa, ko kuma hayaki ne da zai iya bin sama? Ba amsa. Sai suka ce la na'rifu shay'an an hadha, suka ce ba mu san komai akan wannan ba. Yace to haka shi ma Allah, ka tsaya iya ilimin ka, ba za ka san yadda abin yake ba. Kaji yanda ake da ƴan malahida. To kaga Imamu Abu Hanifa shi ba irin Jahm bin Safwan ba ne, malami ne, ya san addini da gaske. Jahm bin Safwan kuma bai san addini ba, matsalarsa kenan. Sai ya shiga harkan me? Harkan debate. Shi yasa nake ta faɗa kan cewa malaman comparative su je su karanci addini, su san fiqhu, su san fiqhu, su san musalahul hadis, su san mene, su san usulul fiqhi, su san qawaid na fiqhiyya, san balaga, yawa, su san ilmu tafsir, san ilimin addinin musulunci. In ba haka ba za a yi barna. Yawa, yadda Jahm bin Safwan maimakon ya gyara shi gurbata wayi, amma ka ga Imamu Abu Hanifa ne yake wazan kura da su. Malam ba jira, kaji kenan. Sai ya ce musu, sai ya ce to ar-ruhu wa hiya makhluqa, ya ce musu ai rai ita halitta ne, la yumkinu kumul wusul ilaiha, ba za ku iya isa kanta ba, au idraku kunhiha, ko isa asalin yadda take ba. Afaturiduna minni an asifa lakum zati al-ilahiyya, ne kuma kuke son kamanta muku asalin zatin Allah yadda yake? Ai ba zai yi ba. Yadda ba ku san ruhin nan ba, haka ni ma mu ma ba mu san mene asalin yadda Allah yake ba, amma mun yi imani da haka, shikenan. Yadda kuka yi imani da mene, shikenan. Kalu suka ce fi ayi makanin, fi ayi makan rabbuka mawjud, to aina Ubangijinka yake? Yace law ahdarna kuban mamlu'an bi labanin mahlub al'ana fa hal fi hadha al-labani saman? Yace wannan kuma da za mu samu nono ya kasance da nono da mai a haɗe, kafin a cire mene mai ɗin zai fi fito mana fili. Ka tambayi Fulani ka ji. Yace da aka kawo nono da mai, nonon na haɗe da mai ɗin, ba za ka ga mai ɗin na sama ba, alamar sa ya gwada yana nan. Kalu suka ce na'am, eh haka ne. Yace bata sa Abu Hanifa ya ce to aina yujadu saman fil laban, aina ake samun mai ɗin a jikin nonon? Ai kafin a tace shi zaka gan shi mene, da yana gwabe ne. To yanzu Gashi ya zo sama, ai na ake samu saka suka ce laysa lahu makanun khas, ai nonon bai da wani waje keɓancacce a cikin cikin saniyan da yake a ajiye. Suna tare ne ko? Yace bal huwa shay'un fi kulli juz'iyatil laban, da aka same shi yana watsa ne kuma a jikin nonon gaba ɗayan ya fito. Yace to iza kana shay'ul makhluqu huwa saman, idan ya kasance abin da aka halitta shine mene? Wannan mai din da ke saman nono, laysa lahu makanun khasun fil laban, bayi da waje keɓancacce a cikin nono. Afatatlubuna ay yakuna lizatil ilahiyya, shin shi kuma Allah kuna son dole he kun san inda yake bayan sama da aka faɗa muku? Sai an gaya muku a saman yana ta ɓangare ta kaza ne, yana ta ɓangare ta kaza ne? A'a, Allah na sama, ilimin sa na ko ina, shikenan. Yawa. Malam, ka gani? To saboda haka sai fa mutanen fa kansu sai ya daure. Eh, kansu sai ya daure. Sai ya ce musu to, suka ce sai wato ainihin Allah madaukakin sarki suka ce, kalu, suka ce iza kana lidukhulil janna awwal fa kaifa la yakunu laha akhirun wala nihaya. Suka ce to ga tambayar mu na gaba, idan shiga aljanna yana da farko, to me yasa ba za a ce aljanna tana da ƙarshe ba? Bal inna ahlaha khaliduna fiha, ma abuta cikin sa da su dawoma ne a ciki. Sai ce ah to ai wal arqamul hisabiyya laysa laha awwalun. Yace irge bata da na ɗaya ne? Akwai ɗaya irge, amma akwai ƙarshen irge ne? Yace to yadda irgen ɗaya tun ka fara daga 1 zaka je quintillion, kuma in ka ƙara zai tafi mene? Sansrillion. Yawa, daga trillion zaka je quintillion, zaka je sansrillion, zaka je kaza, kai ta tafiya ba nihaya. To haka ma aljanna in aka shiga ba nihaya. Amin, Allah samu a ciki. Kalu, suka ce to kaifa na'kulu fil janna wala natabawwal fiha wala natagawwal? Ya za a ce a aljanna muna cin abinci muna sha, kuma a ce ba fitsari ba kashi? Wannan hankali zai kama? Abu Hanifa ya ce okay, ya ce to ana wa antum, ya ce da ni da ku dukanmu, wa kullu makhluqin, da duk wani abun da aka halitta a nan ƙasa, fi batni ummihi tis'ata ashhur, kowa ya zauna a cikin mahaifiyarsa wata 6, ya taghazza min dami ummihi, yana ci daga mene? Daga jinin mahaifiyarsa, daga cibinta. Wala yatabawwal wala yatagawwad, bai kashi bai fitsari. Shi kuma yayi kenan? Ta fita fes. Kalu, sai suka ce eh, haka ne kuma. Kaji mulhidi, mulhidi malam. Shi yasa mulhidi dole sai kana da ilimin addini na gaske tukunna kafin ka iya tinkaransa. Kalu, sai suka ce to kaifa ya ta'atta an tazdada khairatil janna bil infaq minha wala Yunfa wala yumkin an tanfada wa tantahi? Ya za a ce kuma to abubuwan aljanna Allah na ƙara su, kuma a ce wai abun baya ƙarewa? Alan a duniya kana bayar da abun hannunka ai yana kusan ƙarewa ne, sai dai Allah na ninka maka. Yanzu dukiyarka in ka cire zakka, in da miliyan 10 ne, yanzu ya dawo mene? Miliyan 9 ko miliyan 8 da wani abu. To amma kuma Allah zai dawo maka da shi sai kafin shekara na gaba ka samu miliyan 20, amma dai a lokacin sai ya ragu. Haka ne? Sai suka ce to ai to me yasa ita kuma lamarin aljanna ake cewa ana bayarwa kuma na karuwa? Yace eh, ba kawai aljanna ba ne, a nan duniya ma akwai abin da ana ba da shi na karuwa ne. Suka ce menene? Yace khalaqa Allahu shay'an fid dunya yazdadu bin nafaqati. Akwai abin da Allah ya halatta a nan duniya, duk lokacin da kake yawan fitar da shi to karuwa yake yi. Suka ce meye? Yace ilimi, gwargwadon karantarwanka. Haka ne? Yawa, gwargwadon yadda kake karantarwa, gwargwadon yadda mene binciken ka yake daɗa karuwa sosai. Allah kuma na daɗa buɗe maka kirjinka. Yawa, ka tambaya ka ji, in dai zaka sanya ikhlasi, ku yi dan Allah. Abinda muke faɗa wa ɗalibai kenan. Akwai lokacin da zaka zo ka haddace hadisin ma sama da shekara 10, sai ka zauna tukunna Allah madaukakin sarki, idan ka sa Allah a cikin aiki da kai wa addinin Allah, sai Allah ya dawo da su. Wallahi shine ilmul mauhiba da Imam Suyuti ke faɗa. Tsoron Allah, idan ka ji tsoron Allah, sai Allah madaukakin sarki sai ya mene? Sai ya wadata ka da abun. Ina fata an gane. So saboda haka kana nan ne, kana nan kana cirewa kuma na karuwa. Ilimi kenan. To fa sai fa buhita, sai suka yi shiru. Yanzu sai suka ce to yanzu muna da tambaya ɗaya. Suka ce Suka ce arini rabbak, ka arini rabbuk, ka gwada mana ubangijin kuma dama maujudan matukan nana. Wa shaytanu makhluqun minan nari, kuma gashi shaydan an halice shi ne daga wuta, fa kaifa yu'azzabu bin nari, ta ya za a azabta da shi da wuta? Wa sharru wal khairu muqaddarani ala al insan, falima sawab wa lima al iqab. Suka ce da sharri da alkhairi duka Allah ya kaddara wa dan adam, to me yasa Allah ya sanya lada, me yasa Allah ya sanya zunubi kuma? Wala da da wannan tambaya. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce innal ijabata ala asilatikum salasa tataju ila wasa'il al-idah. Yace wannan tambayan naku guda uku da kuka yi a jere yana buƙatan sai mun samu abin da zai fayyace shi a fili dara dara kowa ya gane. Eh, practical yake buƙata, wannan ba maganan baki ba ne. Kalu suka ce, ya ce suka ce ko ya ce eh. Wani na tsaye ya ce masa hatini ma shi ita, ya ce ɗauko mun duk abin da ka gani a nan kusa. Sai wani ya je ɗauko wani block, ƙaramin block. Yana ɗaukowa fa ahadara Abu Hanifa ta tubatan min al-ard, ya ɗauki wani block da aka yi da ƙasa, wa hawa biha ala ra'si za'imil mulhidina, yana ɗagawa ya baza wa shugaban su akai bidarbatan mu'lima, da ya baza masa heda tawatsi. Fasaraka mustagisan, ya dasa ihu yana cewa a taimake ni wa gausahu. Fa jaa amirul Kufa, sai kuwa wannan shugaban Kufa ne ya fito musri'an da sauri, mustankiran ma hadasa, yana cewa me ya faru? Mu fa muqabala muka ce ai ba mun ce a doki wani ba ne. Yace a'a, practical ne, karatun zai fi fita ne. Yawa, ka sa akwai karatun da sai an hada da sanda. Ai Umar ma wani ne ya zo da aqidan khawarij, Umar ba da sanda ya cire masa kaikai kai ba. Ai haka ne ai. Ya daka shi kawai, ya ce inna darba bituba, ya ce duka da wannan block din wasila ne li tawdihil ijaba, ya ce duk wani bayani karatun ya fita fes ya gane, ba wani kaikayi. Yace to yanzu bari maka bayani in ce ka da ku. Yace a na bugu da gaske ma. Yace to fal insanu khalaqa min tin, ya ce dan adam ai da kake kallo an halice shi ne da ni da ƙasa. Allah ya halice mu da menene? Da ƙasa. Wa tuba, ya ce kuma Allah ya halice shi ne da menene? Da laka. Min tinin, ya ce ita kuma wannan block da na dake ka da ita, ita ma daga ƙasa take. To ya ce fala allaka alimta, kuma da yiwuwar halal yanzu ka ji zafi al'ana yanzu aka ya ce eh kai, ya ce kaifal azabu tini bi tini, to ya aka yi ƙasa da ƙasa kuma suke jin zafi? Tunda kai daga ƙasa aka yi ka, kuma na daka maka block kai ƙara, ai bai kamata ka ji ba. To yadda ka ji ɗin nan yanzu kai ƙara, to haka shedan ma daga wuta aka haife, aka halice shi, amma an sa shi a wutan shi ma zai taɓa ji. Dalla dalla, kaga babu inkari. Fa nataka za'imul mulhidina bi shahadati alhaqi, take a lokacin shugaban su sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wa ahjama man ja'u ma'ahu. Yawa, ya ja waɗanda suke tare da shi, ya ce musu to ku zo mu meni, ku zo mu bi Allah. Wasu kai tawaye a wajen. Faqala Abu Hanifa, Abu Hanifa ya ce to fayalaka min ayatil haqqi law ihtada bihinna muridul haqqi kun hawadiya, walakin ala tilka alqulubi akinna falaysat wa in asghat tujibul munadiya. Yace ai bai yiwuwa a duk lokacin da gaskiya ta bayyana kowa ya karɓe ta. Yawa, amma ina ma da a ce lokacin da shiriya ya bayyana maka ka karɓi shiriyan, domin a cikin haka akwai tsirarka, da sai ka kuɓuta. Walakin ala tilkal qulubi akinna, sai dai a cikin wannan zuciyan, a wannan rai din akwai me? Akwai tsatsa, to wacce kuma za ta hana mutum daga karɓan gaskiya. Wannan na karanto muku ne domin ku fahimci barnan da yake cikin mene? Muqabala idan ta haɗu da jahili. Jahan bin Safwan da ya haɗu da waɗanda suka fi shi cikin Sumaniya malahida, shi fa barin sallah na kwana 40, amma Abu Hanifa da suka haɗu da malami sa shugaban sa ya musulunta a wajen. To kaji kenan. To saboda haka shi yasa muqabala tana da amfani, amma ba a koyi da yaushe ake son a yawaita yin ta ba. An gane wannan? An ji wannan? Mu je gaba. Malam ya ce wada'afihim fil munazara anir rad as-sahih, Da raunin da suke da shi akan yin munazara da muqabala da kuma mai da raddi. Fa zakara al-Imam al-Bukhari anna al-Jahm nazara unasa min al-mushrikin. Lalle Jahm bin Safwan yayi munazara, yayi muqabala da wasu mushrikai. Yuqalu lahum as-sumaniya, wanda ake ce musu as-sumaniya. Fa ta'allaqat bi qalbihi shubuhatihim, sai shubuhansu ya kullu da zuciyarsa. Kaga inda a ce maka Abu Hanifa ba malami ba ne, da an shiga matsala. Wayannan tambayoyin ya da kai da su, malam? Ya zaka raware su? Kuma ba yadda da aya suka yi ba, ba yadda da hadisi suka yi ba. To haka ne suka yi da Jaham, suka sa shi bai yi sallah na kwana 40 ba. Sai da suka sa masa shubuha ya kasa gane wane ne wai ma amma akwai Allah ma kuwa. To saboda haka ka iya wa kanka shubuha da kake kallanta sai a hankali. Allah ya kyauta. Sheikhul Islam ya ce wa min a'zami asbabi, oke ce wa ajaza anir raddi alaiha, ya gaza wato ainihin yin raddi akan ta, summa radda alaihim bil batil, sai ya mayar musu da raddi da barna. Sheikhul Islam ya ce wa min a'zami asbabi bid'il mutakallimin, na cikin mafi girman bid'an falasifa min aljami'a, daga cikin jami'a wa gairin da su, qusuruhum fil munazarati al kuffari wal mushrikin, gajiyawarsu wajen yin muqabala da mushrikai da kafirai. Fa innahum yunazirunahum, sukan yi munazara da su, wa yuhajunahum bighairi alhaqi, su yi jayayya da su ba akan gaskiya ba, wal adl, da adalci, li yansurul islam, wai domin su taimaki musulunci. Za'amu bidhalika, haka suke rayawa. Fa yastatilu alaihim ulaika, sai wa'yancan su yi karan tsaye akan su, su fi ƙarfin su, lima fihi min aljahli, saboda abin da suke da shi na jahilci, wal zulmi, da zalunci. Aw yahtajuna bi mumana'atihim, ko kuma su hana su yin wani abu, wa mu'aradatihim, su bijiro musu da wani abu. Fa yatajuna hina izin ila jahadi ta'ifati min alhaqi, ta har a wannan lokacin sai su koma kuma suna jayayya da Ahlus sunna masu ilimi daga wajen taskan annabi. Ja'a bihi rasul sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabi ya zo da shi, wa zulmi, da zalunci, wal udwan, da ketar iyaka, li ikhwanihim almu'minina, daga da wani da ƴan uwansu mu'minai, bi masazara alaihim ulaika almushrikin, da abin da ya bayyana musu daga cikin mushrikan nan. Fasara qauluhum mushamilan ala imanin wa kufrin, sai a wayi gari wannan malamin maimakon ya koma yana kare musulunci, sai a raba masa kafa, sai ya zamo shi ma yanzu ya samu matsala daga muƙabala, ya samu matsala, sai ya koma tsakanin imani da kafirci, wa huda wa dalalin, da shiriya da bata, wa rushidin, da nusantarwa, wa gayyin, da kuma mene, da kuma kaucewa kan hanya. Wa jama'a bainan naqidaini, sai hada tsakanin kishiyoyi biyu. Wa saru mukhalifina lil kufari wal mu'minin, sai suka wayi gari irin wa'ancan malaman sun saba wa kafirai kuma sun saba mu'minai na Allah. Kaga ba can ba nan kenan. To ka iya wa kanka akan yawan musu. Allah ya sa mu dace. Kalladina yuqatiluna al-kuffar wal mu'minin, yesu zamto kamar mutane ne suna yakan kafirai kuma suna rushe musulunci ana. Shi yasa muke daida maimaitawa, duk wanda ya shigo aqidan Ahlus sunna yi karatu. Duk wanda ya bar nanaye da dan kida ne da waƙa, a ilmantar da shi kafin ya ci gaba da mene da abubuwa, ko ya zama yana da awa amma ana ilmantar da shi, a taimaka masa da kuɗi yayi. Na shisha faɗa da ka ebi kuɗinka ka ba wa ulama'u bara, ulama'u kwaram, ulama'u tumbuna, ulama'u ko ɗan ƙanzo, ulama'u almajirai, da ka ebi kuɗinka ka ba su, wallahi gwanda ka ɗauki kuɗinka ka ba wasu Malam Adam Ashaka, ka san ina kuɗinka ya ji. Alal aƙalli za su yi guziri su shiga ƙauye su musuluntar da mutane, da su sayi bargo su ba wa Krista in ya musulunta, da su ɗauki ɗan abin da suke da shi su taimake su da shi, za su saya musu hijabi. To ka san ina kuɗinka yake tafiya. Amma ka je ka ba da kuɗinka wa shirgegen ƙato, almajiri ƙolo, gaddi gaddi gaddi, ka ba shi kuɗinka ya zo yana gasan hawa mota da kai. In ka saka riga gezina ta 150,000, shi ma ya rantsa sai ya ɗinka ya sa. Gaddi, tafi kasuwa gaddi, kai gaddi, kai gaddi, kai gaddi, ka koma kasuwa. Yawa. To idan ba haka aka koma ba, mutane suka dinga fahimtar ina za su kai kuɗin su ba, akwai matsala. Kuma yanzu mutane rashin gaskiyansu yayi yawa, har malaman da yawan su ba sa jin tsoron Allah. Idan kana so ka taimaka wa sabbin musulunta, ka samu su Malam Adam Ashaka, ka ɗauki waya ka kira shi, ko su malam mai tadabburi, Malam Aminu mai tadabburi a jihar Bauchi, ko su Malam Isa mai da'awa, suna nan suna da'awa, wani lokaci da kuɗin su za su fita su je su yi da'awan su dawo. Ka neme su, ko irin su Malam Mubarak suna nan, wani barista Mubarak mai abin da mai comparative ilimi ɗin nan, ka same su. Asali ka cire kuɗin ka miliyan 1 ko 500,000, ka neme su ka ba su. Su tafiya suke yi, su ba gasan tunguna suke yi ba, su suna damuwansu a musulunta ne, ƙauyuka suke shiga. To ka san ina kuɗin ka yaji. Amma wayannan yawa, to da ka ciyar da katon iska Kuma yazo yana kafafa da kai a cikin gari. Yawa, yana gasan sa gezina na 150,000 da kai. Yana gasar riƙe waya yadda ɗan kasuwa ya riƙe wayan miliyan 1.500, wai malami ma shi ma sai ya riƙe. Dan za a yi hoto sai ya haka, sai ka ce tsohuwar kilaki. Wallahi malam, ai wallahi malam, ulama fashion za su wallahi sai su kwashe maka gaba ɗaya ruwan kanka. Ni fa malam, ulama fashion ko na rantse maka da Allah na cire musu hula ne tunda naga malami wai na sa man baki, sai ka ce tsohuwar kilaki. Ulama'u fashion na ƙungiya suna sa man baki idan za a je tafsiri, su kuma ulama'u fashion na dariƙa har bleaching suna yi. Malami da bleaching fa malam. A wannan yaron tsinannen yaron na jihar Bauchi ba bleaching yake yi ba. Wallahi malam, zobe ne, agogo ne, gashi nan wai wa'azi ne za a yi, an ɗauko zobe na 50,000 an saka, ga agogon ta 70,000. To ana haka sai kaga ana haka. Eh, ga inna lillahi wala ba fashi, Allah ya shirye ku wallahi tallahi. Yawa, eh, sai kaga ana haka, sai kaga ana haka, ana haka. Ai mutum ba shi da hankali ne. Ya ina gwada maka hulan 150,000 ne. Wallahi wallahi, ulama fashin, Allah ya shirye ku. Gaba ɗaya addini gaba ɗaya kun tattara addini kun ajiye a gefe. Annabi ya ce albazazatu min al-iman, albazazatu min al-iman. Nace dan Allah, ulama'u fashion, ulama'u capacity, ku fassara mana wannan hadisin. Manzo Allah ce albazazatu min al-iman, takaita maganan sa kaya da ado da fashion akan kaya, manzo Allah ya ce yana daga cikin imani. Eh malam, to yau ulama'u fashion su fa gaba ɗaya da awar ma ya koma jikin riga ne. Malam, wa'azin ƙasa ne za a je kaga malami ya ba da wankin kaya set 12, kowace da huluna. Kana ɗaga bayan motarsa huluna kawai kake gani, babu ahalari, babu ishimawi, ba Izziya, babu khuz aqidataka, babu kitabu tauhid, babu usul salasa. Yawa, shine sai kawai shimfiɗaɗɗun kaya kawai ake ta zubawa. Yawa, kowane day 1 da wankanta, day 2 da wankanta, day 3 da wankanta. Kuma ba da kuɗinsa ba fa, a'a, ku za ku kawo kuɗin, ku za ku kawo kuɗin ya saya ya dinga sawa. Ka je ka nemi sana'a mana, gaddi, ka nemi sana'an yi gaddi, dan kwaram, ka nemi sana'a. Allah ya sawake. Saboda ka insha Allah wallahi ba za ku bata mana sunna ba, wallahi ba za ku bata tafiyan sunna ba. In Allah ya da sai mun ga bayan ku insha Allah. Wannan iya shegen da kuka kawo shi cikin sunna, wallahi sai an bashi in Allah ya yarda. Yawa, sunna ba ruwanta da wani maganan aje banda ado da hula. Yawa, har gyaran gira wani na yi, kuma gyaran gira haramun ne ma musulunci. Har gyaran gira, wai za a zo tafsiri, har gyaran gira mutum yayi haka, yayi haka. Yawa, ga man baki, ga gyaran gida, ga wane ne da to ya rage ne ko ku fara ba da huda mu san kawai menene. Yawa, ka fito a ainihin antinka, ka zo ka zauna anti. Eh mana, anti mana, a ai na dan daudu ne ai. Eh mana, sannunku ya ku maza. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala ina ga sai mu dakata haka. Malam ya ce wasaru mukhalifina lil kuffar wal mu'minin, sai aka wayi gari su sun saba wa kafirai kuma ba sa tare da mu'minai. Kalladina yuqatiluna al kuffar, kaman masu wato ainihin yakan kafirai ne, wal mu'minai da kuma mu'minai. Sai suka zamto suna fada da mu'minai, suna fada da kafirai, wanda wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna aqidan su ba canji, ba sauyi, ba wani wanda zai zo ya kawo mana wani tsarin sa a yau ya ce wannan tsarin sa za a bi, bai isa ba. Bai isa ba wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga sai mu dakata kan insha Allah mun tsaya shafi na 137 ko? Allah ya datar da mu. Na'am mala. 36 ko 36. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Amin, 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 amin. Na'am.
Musamman a abin da ya shafi malaman wannan zamani.
Na'am.
Sunan malaman sunna yadda suke ƙoƙarin ba da wannan tafiya.
Yadda suke ƙoƙarin bata tafiyan ta suna bakin haure ne fa.
Matsalar bara kuma kwarar da raraka.
Eh. Eh.
Ai dama a wajen malaman biya.
Haka ne, amma sun bi sun bata tafiyar sunna. Amma yasa nace maka bakin haure ne? Saboda Da daman su idan ka koma zaka samu wasu daga cikin bid'an ne suka dawo Ahlus sunna. Kaji ɗaya? Sannan wasu daga cikin su abin da ya kawo su sunnan cin abinci. Sun zo ne su ci abinci. To abun kunya shine a wayi gari idan ka baro bid'a, sunna tana maraba da kai, alhamdulillah. Abinda muke fata shine duk wani dan bid'a ya bar bid'a ya bar sunna. To amma kuma kar ya ebo mana al'adun bid'a, duk wani dan bid'a ya bar bid'a ya dawo ina? Ya dawo sunna. Shine addu'ar mu, shine fatan mu. Amma kuma kada ya ranto abubuwan bid'a da dattin bid'a da maulan bid'a da tsubbun bid'a. Kai a cikin su ba muka ce ban kada za mu yi, akwai mutumin da har malam yana ana kiransa da suna malamin sunna, wallahi tallahi yana tsubbu. Tsubbu da ka sani, saboda tsohon malamin tsubbu ne, saboda a gidan tsubbancin ya tashi, ya bar tsubbun sunna ta, ya karanto sunna, ya sha sunna daga ina? Daga jami'atul islamiyya, amma yana koye koye har sai da ya gama tukunna kafin ya daina wannan mu'amala da wannan tsubbu, saboda neman abinci, saboda mene? Saboda wahidi iya da ya saba. Yawa sharrin gaya alaji shine sharrin gaya, sharrin yunwa shine. Ai ita sharrin gaya da kake kallanta ba abin da ba za ta sa mutum ba. Yawa, so saboda haka shi yasa mu muna murna kuma muna addu'a, duk wanda ya baro cikin bid'a ya dawo Ahlus sunna, Allah ya karfafe shi. Amma ka kiyayi kanka da ranto abubuwan bid'a kana shigo da su cikin sunna, irin yadda ulama'u tumbuna suka mai da sunna tafiyar bara, suka mai da ita tafiyan mene? Tafiyan ko dan kanzo, tafiyan maula, tafiyan kwaram, tafiyan gaddanci. To a cikin sunna babu gaddanci, a sunna babu tsubbu. Amma Allah kana iya samun mutane daga cikin su wala wa'inda har tsubbu suna yi da sunan sunna. To kaga an samu matsala. Allah ya sawake wannan kenan. Na'am.
Sun yi modernizing ɗin abin ɗin kwancin nasu ne.
Sosai.
Abun takaicin malam, idan suka duba sai ga malaman bayan sunna.
Na'am.
Ka duba kima da izza Ana jin tsoron su.
Da izzan da suke da shi. Sosai.
Jin tsoron a saba Allah a gaban Ana jin
Sosai. To yanzu duk ulama tumbuna sun watsar da wannan abun, kaɗan ne ya rage. Sai an fara magana kan cewa su daina, sai su ce wai ana zubar da mutuncin su. Alalin su fa suka gama zubar da mutuncin da maula. Su suka gama zubar da mutuncin su da roƙo wallahi. Wallahi roƙo yana cikin abin da ya kashe malamai a ƙasar nan a kaso mafi girma. Kuma sun daina mutunci ne saboda gaya, sun daina mutunci ne saboda yunwa, sun daina mutunci ne saboda tsoron talauci. Malami, yadda malaman yau suke tsoron talauci, wallahi ba sa tsoron Allah haka malam. Wallahi sai kaɗan a cikin su, illa man rahima rabbi. Wai kowa sai ce maka wai abincin gidansa. Ha! Abincin gidanka? Kana karanta da sunna? Kai kake ciyar da kanka? Allah ne yake ciyarwa, iyaka naka ka tashi ka nema ne. Kuma yadda suke tsoron talaucin da tsoron abincin da tsoron gayan, sai Allah ya hana su zaman lafiya. Kaga mutum yana da jarin miliyan 500, yana da jarin miliyan 700, bai zauna ba, bai ci kuɗin a nitsa ba, kuma bai fasa mene karɓan mene zakka daga hannun wasu ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya hana shi zaman lafiya. Bayi da wadatan zuci. Kaga mutum yana da hali, yana iya noma buhanan shinkafa 500, 700, amma kuma sai ya karɓi shinkafan gwamnati buhu 50 kafin tukuna hankalinsa ya kwanta. Kaga mutum ya fi ƙarfin 100,000, amma kuma 50,000 ɗin gidan gwamnati sai ya je wajen taro an walakanta shi an bashi. Tirash malam. Wallahi tallahi tirash malam. Wallahi a cikin su akwai wanda ya dawo daga wajen wani taro, ya zo wallahi yake ga mai yake cewa an ba su 130,000 aka bashi. Na rantse maka da Allah jarin sa yafi miliyan 7. Wallahi. Da bakin sa yake gaya mun 130,000 aka ba su. Ina kana da jarin 130,000 dan jiyan zauna wani dan siyasa? Allah ya sawake wallahi tallahi. Wallahi ko jarin naira miliyan 2 nake da shi, babu dan siyasan da ya isan zauna a gaban sa. In tsuguna a gaban ka ƙarya kake yi wallahi. Insha Allah ta'ala ƙarya kake yi da kai da duk abin da ka mallaka. Yawa, tama a wulakance, a wulakance wallahi. Yawa. Haka aka zo aka tara su wancan lokacin da ake ta yawan kamfen ɗin nan. Lokacin ma ya zo yake faɗa yake cewa sun tafi wani gida da aka zo aka tara su, aka kira wasu malamai aka ce wai khirijan wata jami'a su haɗu. Suka haɗu suka je, aka je a falon kujera ɗaya aka bari. Shi gogan da ya zo sai ya zauna akan kujeran, duk haka aka shimfiɗa su kaman almajirai. Dama kolaye ne. Yawa, ya ce malamin sa ne shi ya jawo shi a lokacin. Yace ya rantse da Allah wala in ba din wallahi wannan malamin ba, wallahi ba wanda ya isa masa wannan aikin. Tamami ba dai iya faɗa masa gaskiya ba.
Ai wallahi zan tashi fita akan 50,000. Kuma da aka gama taron, ka san aka ba su 50,000, 50,000 50. Shegiya 50,000, abincin gidanka kwana nawa ne 50,000 za ta cinye shi? Mala, ina tsaya, ina 50,000 take? Ba kima, ba mutunci. Yace wannan abun wallahi har ya fito ransa a ƙone yake. Falo ne babba, amma kujera ɗaya ne. Kujera ɗaya aka aje na gogan dan takarar shugaban ƙasa. Aka zo aka shimfiɗa su da manyan riguna da rauna. Ulama'u maula, ulama'u maula, ulama'u bara, ulama'u bara. Wallahi malam, wannan abun shine abin da muke ga muku. Ku saya wa kanku yanci, ku saya wa kanku izza. Wallahi tallahi, ni dai a yadda nake ji a raina, bana fatan Allah ya jarabce ni. Allah ka raba ni da jarrabawa wanda sai na tsuguna a gaban wani. Amma wallahi da tsugunawa a gaban wani wulakancacce, kaskancacce, wallahi gwanda mutuwarka. To nahi kama gurɓacewan fa har mata. Akwai ta tsohu, akwai ta da ta fito takara, ka sai da ta hada su. Takara ce ta fito ta hada su. Yadda suka dawo ne, suka dawo mun suka zo, sai yake mun magana, wai suna magana da abokinsa, sai yake cewa ai ba a gayyaci irin su Malam Jamilu ba. Ce kai ina ce to mu ba ta bukatan ƙuri'a, ai bata ma isa ba mace a garin nan. Ai na rantse da Allah, yaƙan ki da mu yi daga faccan ki har gashin kanki. Mace a Bauchi, lan yufliha qaumun wallau amrakum imra'a. Mace ba za ta taɓa mulki a Bauchi ba insha Allah, har abada in Allah yadda. Yawa, sai dai da mun mutu, a sai dai da mun mutu, a ba wannan. Yawa, to ita ne fa ulama'u tumbuna, ulama'u maula, ulama'u bara. Ta kira wasu suka ji falanta, ta tara su, aka gama kuma ta raba su, ta ba su wasu ƴan dubu ƴan kuɗaɗe su je su raba. A wulakance, a kaskance tir wallahi. Shine yawa, ba laifi ba ne dan siyasa idan ya zo wajenka a matsayinsa na musulmi, ya ga darajanka, ya zo, ka taya shi da addu'a kan abin da yake nema, ka masa addu'a, ce masa za mu yi addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu rabo sa'a. Amma a irin wannan wulakancin da kaskancin, Allah ta ku kiyaye kanku da wannan. Wallahi wannan ba da awon malanta ba ne wallahi. Yawa, duk wannan kwaɗayin da kake ji da taliya da makaroni da ake baka da wannan semovita din da buhu ɗaya na shinkafa, kwana nawa ne za ta abin nan za ka cinye a gidanka? Wannan oman da za a baka duka minti nawa ne? Duka ya ƙare. A wulakance dan 30,000 a ɗauka a baka. Yawa, wani jarin sa ya fi 500,000, amma nan 30,000 ɗin kwaɗayinsa da maitansa na nan a kai. A wulakance, a kaskance, in za a ba mu jama'a da auta za su baka shi kuma ga kyamara ya kallon ku kun taimaka. Ana cewa a ce akara makalla, dan ƙara mun, dan ƙara mun kaɗan kaɗan. Duk ana ta shooting ɗinku. Yawa, wannan kaskancin sama da shekara nawa yan abin nan ga sunan da suna yan siyasa suna wulaƙanta masu addini, amma har yanzu masu addini ba su ɗauki izina ba, a wulakance suke. Yawa, ka takaita da abin da Allah ya wadata ka da shi, ka mutunta kanka. Kana da jarin 500,000, ka roki Allah ya sa masa albarka. Ba wai tarin ba tarin wato ainihin jari ba ne yake sa ka zauna lafiya a rayuwarka ba. Allah zai iya haɗa ka da jarin miliyan 10, amma gidanka a kullum ana neman sama da 100,000. Baka da kwanciyar hankali, baka zauna lafiya ba. Yawa, ba nutsuwa kwata kwata a rayuwarka. Saboda haka ka wadata da kaɗan. Yawa, shi yasa mu muke ta addu'a, ya Allah, Allah madaukakin sarki, ka wadata mu da wadatan zuci. Allah, kar ka ɗauke hanyar neman mu ka ɗaura a hannun wani. Ya Ubangiji Allah, ka ɗauki, ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu dama mu tsaya da kafan mu. In mun rasa, mu koma wajenka. In mun samu, kai ne. Ya Allah, idan har Allah madaukakin sarki zaka jarabce mu da babu, Allah madaukakin sarki, ka jarabce mu da babun da za mu iya haƙuri har ka wadata mu. Amma irin wannan babun ta maula, babun ta kwaram, babun ta bara, tir da ita wallahi. Allah ya tar da ita, Allah ya sawake. Na'am, sarkin yaki. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin, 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 amin. Na'am.
Za ka ga talakawa da yawa a kafafen sada zumunta suna ce wai malamai su yi magana.
Na'am.
Ba za su iya magana ba. Saboda dalili shi ne sun riga sun Sun sai da mutuncin su.
Na'am. Saboda an riga an daure su. Sosai, sosai. Ba wani wanda ya sayar musu da mutuncin su. Su ne.
Yau a garin nan wanda zai je sato kuɗi, kowa ya san kaba ɓarawo ne.
Na'am.
Amma wallahi ina so in tara malaman garin nan 80% a cikin hall na multipurpose. In kulla 50,000 50 a yan wurare na tara su. Kuma zan haɗa kan ɗarika da izala da shi.
Kowa zai haɗu, kowa zai haɗu, zai haɗu. Yawa, mu dai da ake ce mana ƴan taratsin su ne, dama an san wannan ba hanyar mu ba ne. Yawa, Dan ba tarbiyyantar da mu akan wannan ba. Ah, ka je ka riƙe 50,000 ɗin kamar riƙe talaucin mu. Yawa. Yawa. Allah ya sawake malam. Wallahi haka ne malam. Allah ya sawake. Mutanen mu Allah ya shiryar da su, malaman mu Allah ya sa su gane kawai. Na'am malam. Alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, abin da muka gabatar, na'am.
Kamar mutum yana harkar transport.
Kamar mutum yana yin harka na transport.
Krista ko ce kafirai sai suka yi kawonsu.
Na'am.
Mamacin su ba.
Na'am.
Suka neme shi.
Suka nemi ya ɗauka musu. Eh, zuwa ina?
Zuwa inda za su kai shi.
Zuwa inda za su kai su kuma su bi abin nan, su biya shi. Na'am.
Shi ne yake tambaya na ce masa gaskiya.
A hukuncin ɗaukan wani abu wanda yake na gawa irin wannan, in dai har akwai wani wanda zai ɗauka ɗan uwansu, shi ya fi cancanta ku bar masa aikin ya je yi. Wannan shine, saboda a cikin hakan akwai kaman ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ina fata an gane. To amma dai idan da ɗan uwanka ne a ce na jiri, amma ba musulmi ba ne, sai ya mutu din, yana da hakki na ƴan uwantaka a tattare da kai da shi. To wannan shine babu laifi ka ɗauka masa, amma akan neman kuɗi a nemi wani ya ɗauka, ba kai ba. Saboda dalili akan wannan mako shine saboda lokacin da Abu Talib ya rasu, bayan ya rasu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai bai je wajen, bai masa sallah ba, bai je wajen sa ba, kuma bai ce Allah ya ji kansa ba. Amma ya umarni wa ɗansa Aliyu akan ya ɗauke shi ya je ya masa mene, ya je ya bisina shi. Idan ya bisina shi kuma ce idan ka dawo da ya ce masa ka je kai wanka. Ina fata an gane. To saboda mene? Saboda hakki nawa na ubuwa da yake tsakaninsu da ƴan uwantaka da sauransu. To idan har akwai irin wannan hakkin, to kana iya ɗauka ka kai. Amma in babu wannan hakkin, kawai akan neman kuɗi, a nemi ɗan uwansu, akwai direbobi ƴan uwansu da yawa. Yawa, sai ya ɗauka sai ya kai musu. Wannan ba matsala ba ne, kawai addinin ka ne haka tsarin sa yake. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. An gane? Wannan kenan. Allah ya samu dace. Na'am malam. Alaikum assalam. Na'am.
Wannan maluma da suke zuwa wurin 'yan siyasa.
Maluma masu tallan kansu da kuma bata addini da zuwa wajen 'yan siyasa, na'am.
Ƙarin bayani, wannan tun daga wannan rana aka kafa cinikin sai da talakawa.
Tun daga wannan lokacin da suka fara wannan yawa.
An tara su. Tunda suna da magoya baya.
Haka ne.
Abin nan. To wannan taron fa cinikin talakawa ko kuma mabiyan su suke yi ba.
Haka ne. Taron amma fa suna ya tara, kun san. Akwai taro da su malaman sukan hada dan kansu, su nusantar da wasu 'yan takara. Kaga shi wannan daban, ba kuɗi yake bayarwa ba shi wannan daban. Idan aka kira ka, kaga cewa zaka iya isar da wani sako a wajen wanda zai sa su gyara. Wannan ba laifi ka ji, ka isar da sakonka, ka kada riganka ko ka kada motanka, ka yi tafiyarka, amma ba kana jiran a baka wani abu ba. Abin da muke inkari a kansa shine taron da 'yan siyasan za su mai da kuma yummata, su zo su tara ku a hall ɗaya a kaskance, kuna zube, su suna mene? Suna top bench, top table, su ne a top table. Yawa, saboda haka ko kuma kuna mene? Kuna under table, ku ne a ƙasa. In suka tashi ana magana, suna magana cikin izza, da an gama kuma sai a ce to shugaban mene? Shugaban shababu, to ya abin nan, sai ya ba da account number, ba da mene, a ba da account number na mene, na lajina. Yawa, ko kuma a tura ma mene, ko a ce a kawo mene, ga wasu kuɗaɗe abin da ya sada su ba. Wannan shine kaskancin da muke magana akai. Na'am.
Lokacin da ya faru 2023.
Na 2023, na'am.
A nan event center.
Na event center.
Aka tara malaman North East.
Aka tara malamai na North East.
North East gaba ɗaya.
Na'am.
Shugaban ƙasa zai zo.
Na'am, shugaban ƙasa zai zo.
Shugaban ƙasa zai zo. Har wajen ƙarfe 1 dare.
Suna na a wajen?
Suna nan.
Su suke jiransa kenan.
Allah ya gafarta mana, ni dai.
Kai ka ɗauki nauyin kai su kenan. To ai musulmai ne, ba wai wani kafirci ne aka kai su ba. Su dai sun zuba da kiman su gaskiya. Amma ka zauna kana jiran shugaban ƙasa tun safe akan siyasa har ƙarfe 1 na dare kana jiran sa.
In mutum ya zo da matarsa, sannan yana sallama biyu.
In mutum ya zo da matansa a matsayinsa na malami yana da sallama biyu. Kai, ulama utumbuna, Allah ya shirye ku. Yanzu ka ɗauki matanka, kana malamin sunna, ka ɗauki matanka ka tafi da ita wajen siyasa saboda za ku samu kulli biyu.
Amma idan ka gansu.
Kuma ulama utumbunan ne.
Wallahi faɗa maka.
Allah ya shiryar da mu. Allah ya shirye su. Na'am malam.
Talakawa kuma Ɗalibai magoya bayan su.
Ɗalibai magoya baya so da yawa.
Yadda za a ce gwamnati zo ta yi kuskure.
Ka iya faɗa, ai baka isa ba, alalin ka karɓi kason ka, matanka ta karɓa.
Kiran da za su musu cewa ana kaza ya kamata su yi magana, ba za su
Ba za su yi ba, ba za su iya ba. Akwai wani badakala mata yayyuwa an ba ma mutum wani kwangila yake yadda ya kamata. To kaga idan aka ban kaɗo, kaga magana ya shiga, ya shiga magana, ya shiga magana.
Ya samu matsala.
Yawa, Allah ya sawake. Allah ka mana jaraba da mu iya ɗauka. Na'am malam. Haka tafiyar yake bisa munafurci da cin kafa. Na'am. Banda faɗan suna, eh. Na'am. In mutum ya je da matansa, kai har kayi rakiyan ma wanda ya tafi da matan, walaysa al-khabaru kal muayana. Eh. In malami ya ɗauke ka ma cinikin ku daban ne. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am. A ba su cash. Ka je ka ce shi ya bashi ajiya. Bai oke, bai yadda da su ma kansu cin juna ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai a wajen siyasa ne ce za a yi transfer, malami na ce a ba da cash saboda ɗayan malamin kura ne.
Ni ne ba ni kawowa.
Eh.
Ya ce a ba da motoci.
Eh, motocin da za a ebi mutane a tafi wajen wancan wajen taron siyasa. Eh.
Wallahi ka'idar da muka yi kamsan da ya saba.
Duka ka'idan sai da ya saba kuma a matsayinsa na malami.
Wallahi faɗa maka mun yi
A dole ba za su yarda da shi ba, dole su ce a ba da cash.
Ƙarfe 4 za a fara aiki.
To harkan tasu haka harkan dama take ne, harka ce ta rashin gaskiya da cin amana. Kai, Allah ya rufa mana asiri. Malam, Allah ka raba mu da matsalan gaya. Wallahi duk wannan damuwar ka san matsalan menene? Bara. Wallahi bara ce. Bara ce tsagwaranta da yunwa da matsalan gaya. Matsalan gaya. Yawa, saboda asalin su duk wanda ka koma ka je ka dan yi bincike da ka samu wallahi da kwanon sai shigo gari. Mabaraci ne, gaddi ne. Yawa. Har yanzu wannan dattin baran bai bar kwakwalwansa ba. Yana gani kamar duk abin da ya mallaka ran da ya rasa fa kwanon nan za a kaɗe masa ita. Ya hau layi. Allah ya sawake, Allah ya shiryar da mu. Mu dakata haka, ku yi haƙuri. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Fatan mu shine su gyara. Wannan kaskancin ba wanda zai saya ma mutunci idan baka saya wa kanka ba. Ba wanda kuma ya isa ya walakanta kai idan ka saya wa kanka mutunci. Ne abin da nake faɗa ko da yaushe shine ba hana mu'amala da 'yan siyasa gaba ɗaya ke ba matsayin su na musulmai. Amma ayi mu'amala mai tsafta, ayi mu'amala da izza, ayi mu'amala da karamci. In mutum ya san amfanin ka, ya san ya ga ka masa amfani, ya zo inda kake. Amma ka ɗauki mutum ka tafi gidansa, ka je a haɗa ka da 'yan shaye-shaye, a haɗa ka da 'yan kwaram, a haɗa ka da 'yan maula, duk a muku kuɗin goro, a tara ku a masallaci, a wulaƙanta ku, sai lokacin da ya ga dama ya fito, sai ya fito bisa izza, da kuma ya ce a kira ku, kai kuma ka zo binjimin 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 da riganka, ka zo ka ya ɗanɗana ya san maka, ya kama hanya ya tafi abinsa. Wallahi wannan kaskancin ya kamata wallahi malamai ku kawo ƙarshen wannan al'amarin. Allah ku kawo ƙarshen sa.
Ko wanda suka je su ganin sun yi abun nan ne da SSS ya su gani shi.
Na'am.
Wallahi da suka je gurin Eh, security, sai wanda zai ce an zo da aka ogani, sai ya ce wa, sai ya ce wasu mabarata ne.
A kaskance. Wasu mabarata ma ya ce, ka ji ko?
Ya ce wasu mabarata ne, sai ce mabarata kuma.
Eh.
Har tsallakon sai su ga sai ya ce fitar da su mana.
Eh.
Yana zo limamin babban masallaci ne a garin nan.
Su ne mabaratan.
Wallahi.
Ka ji ko?
Wallahi shi wannan kwamishina kai kwamishina.
Allah ya sawake. To dan Allah idan ba mu saya wa kanmu wannan mutuncin ba, waye zai saya mana? Ɗaliban ilimi ne, abin da nake faɗa shine wayannan fa sun riga sun gama tafiya, su sun tashi aiki. Wallahi wannan hasken wallahi muna haskawa ne ma masu tasowa. Wallahi wannan ɗabi'an da ustazai suka ɗauke shi na akala da ci da bara da gaya ɗin nan da kullun dai maula. Wallahi tallahi wannan ba zai fishe mu ba. Kowa ya tashi ya nemi sana'an yi.
Da'awa sai da dawa.
Yawa, ka nemi sana'an yi, ka dogara ga Allah, ka yi haƙuri da kaɗan. Abinda Allah ya baka, ka yi addu'a Allah ya sa masa albarka, ka yi haƙuri. Allah ya rufa mana asiri. Allah madaukakin sarki ka raba mu da sharrin bara. Allah ka ba mu wadatan zuci. Allah ka mana jarraba da za mu iya ɗauka. Ya Ubangiji Allah, kar ka jarabce mu da arzikin mu ya zamo a hannun magautan mu yake. Ya Allah madaukakin sarki, duk lokacin da zaka mana jarrabawa, Allah ka mana jarrabawa da za mu iya ɗauka. Allah ka raba mu da jarrabawan talauci da rashin babu. Allah ka raba mu da jarrabawan talaucin da zai sa a koma bara da raraka a jikin kofofin masu mulki.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun. Wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.